Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bi sahun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wajen sanya ido kan halin da ɗan wasa Neymar ke ciki, inda ake sa ran PSG za ta buƙaci sayar da ɗan wasan mai shekaru 31 kakar wasa ta bana. Sai dai an bayyana cewa Neymar ba shi da niyyar tafiya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kuma ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil yana tunanin kammala aikinsa a Paris, kamar yadda jaridar Foot Mercato ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa Mauricio Pochettino zai zama sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a watan Yuni ne da zarar sun kammala cimma yarjejeniya. Tsohon kocin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Tottenham ba zai zama kocin Chelsea a yanzu ba, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta ƙara wa Harry Kane albashi daga fan 200,000 da yake samu a duk mako a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham zuwa samun fan 300,000 idan ya yarda ya koma filin wasa na Old Trafford a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, in ji Sunsport. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund na sha'awar siyan ɗan wasan Chelsea Conor Gallagher, amma har yanzu babu wani abu da ya tabbata a kan zawarcin ɗan wasan ga ƙungiyar ta Dortmund. An bayyana cewa Chelsea na son gyara 'yan wasanta kuma tana son siyar da ɗan wasan tsakiyar, wanda take son a biya ta kusan euro miliyan 50, kamar yadda jaridar Sky Sports Day ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ana sa ran samun canje-canje da yawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a lokacin bazara, inda aka bayyana cewa Sadio Mane zai tafi idan ƙungiyar ta samu tayi mai kyau a kansa. Hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta yi imanin cewa ba ta buƙatar Sadio Mane, kuma ɗan wasan ba shi da inganci a kulob ɗin. Haka zalika an bayyana cewa ɗan wasan gaba Serge Gnabry yana ganin ba shi da makoma mai kyau ta hanyar gudanarwa a ƙungiyar, kuma ƙungiyar ba ta jin daɗin ƙwazonsa tun bayan da ya sabunta kwantiraginsa. Siyarwarsa ana sa ranta idan har tayi ya zo. Haka zalika an bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar Bayern Munich sun yi imanin cewa gaban ƙungiyarsu ya fi kyau ba tare da Thomas Muller ba. Ɗan wasan na ƙasar Jamus zai iya rasa gurbin farawa a shekara mai zuwa a ƙungiyar, in ji Florian Plettenberg. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta sanya farashin euro miliyan 40 a kan ɗan wasanta kuma mai tsaron ragarta Andre Onana, wanda ake danganta shi da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda jaridar Goal ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Daley Blind zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a ƙarshen kakar wasa ta bana, saboda mahukuntan ƙungiyar sun bayyana cewa ba za su sabunta kwantiraginsa ba, in ji Plenty Goal. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasa Aymeric Laporte baya jin daɗin Manchester City, kuma ɗan wasan ya yi imanin cewa lokacinsa a gasar Premier League ya ƙare. Bai jin daɗin rawar da yake takawa a tawagar Pep Guardiola a kakar wasa ta bana, kuma yana sa ido kan yiwuwar sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazara, in ji jaridar Lebo. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin Premier League, Arsenal, Chelsea da kuma Liverpool sun yi rajistar zawarcin ɗan wasan Valencia ɗan ƙasar Amurka Yunus Musa mai shekaru 20, kamar yadda jaridar 90 Min ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta rage sha'awarta na neman siyan ɗan wasa Josko Gvardiol, saboda sun yi imanin cewa farashin da ƙungiyarsa ta RB Leipzig ta buƙata na a biya ta fan miliyan 80 ya yi yawa, kamar yadda Footy Insider 24/7 ta bayyana. Wani labari ya tabbatar da cewa an kammala. Caglar Soyuncu zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid bayan sun cimma yarjejeniya. Caglar Soyuncu ya rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 4 da ƙungiyar ta gasar La Liga a kan kyauta, kuma zai koma a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda rahotanni da dama suka bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Lucas Hernandez na shirin sanya hannu kan sabon kwantiragi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Kuma an bayyana cewa yarjejeniyar za ta ci gaba har zuwa watan Yunin shekarar 2027, kamar yadda Plenty Goal Ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Tottenham, Daniel Levy, zai iya sauraron tayin kusan fam miliyan 80 akan ɗan wasan gaban Harry Kane a wannan bazarar, idan tayin ya fito daga ƙasashen waje ba ƙasar Ingila ba. Kuma an bayyana cewa idan tayi ne daga gasar Premier League ta ƙasar Ingila, Daniel Levy zai buƙaci a biya shi fam miliyan 100. Kuma har yanzu ana ganin shugaban zai iya yin watsi da duk wani tayin siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Ingila, kamar yadda Telegraph Football ta bayyana. A nan kuma an bayyana jerin 'yan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool take so ta ɗauka a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara domin ta yi garan bawul ƙungiyarta a kakar wasa mai zuwa. An bayyana ɗan wasan tsakiya na Chelsea Mason Mount yana ɗaya daga cikin jerin. Akwai Alexis Mac Allister na Brighton, akwai Ryan Gravenberch na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich, akwai Moises Caicedo na Brighton, akwai Matheus Nunes na Wolverhampton Wanderers, akwai Conor Gallagher na Chelsea, akwai Bruno Guimaraes na Newcastle United, akwai Youri Tielemans na Leicester City, kamar yadda jaridar The Athletic FC ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea na fatan naɗin Mauricio Pochettino a matsayin kocin ƙungiyar zai taimaka musu wajen shawo kan ɗan wasan tsakiya Mason Mount ya ci gaba da zama a kulob ɗin, kamar yadda jaridar Talksport ta bayyana. A nan kuma Manchester City za ta fafata da Manchester United da Tottenham wajen neman siyan ɗan wasa Kim Min Jae daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a kan fam miliyan 40. Sunsport ce ta rawaito. Lallai fa ko da ka wanke ta da sheƙinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula, haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu lago lace, lace da scarf, Switzerland tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayanmu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'yan Tebura Mall, saman bene lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda, to me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayanmu ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook.
Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da datar CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.